Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin siyasa Hakim Baba Ahmad ya ce nan da lokaci ƙanƙani Arewa za ta tsayar da ɗan takarar da za ta marawa baya. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya musanta zargin da ake yaɗawa cewar jami'an tsaro sun hana shi shiga fadar shugaban ƙasa. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane a jihar Benue a daidai lokacin da wato gwamnan jihar Edo, wato a daidai lokacin da mutane biyar suka rasa rayukansu sakamakon rushewar wani gini a jihar Legas. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Lahadi 22 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu tare da wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya musanta zargin hana shi shiga fadar shugaban ƙasa da aka dinga yaɗawa. Shettima ya musanta hakan da kansa ta bakin babban hadimin sa kan yaɗa labarai Mr. Stanley wato Nkwocha, ya ce batun da ake yaɗawa sam ba shi da tushe balle makama. Wata jaridar yanar gizo ce dai ta dinga wallafa hakan a ranar Juma'a kan cewar jami'an tsaro sun hana mataimakin shugaban ƙasar shiga fadar shugaban ƙasa ta Villa. Sai dai sanarwar ta ce sam batun ba haka yake ba. Sanarwar ta haka ba ta taɓa faruwa ba. Idan za a iya tunawa dai, fadar shugaban ƙasa ta musanta batun, wanda ta ce an ƙirƙiri hakan ne domin kawo ruɗani a tsakanin al'umma. Tsohon hadimin shugaban ƙasa kan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmed ya ce nan da watanni 6 masu zuwa Arewa za ta tsayar da ɗan takarar da za ta marawa baya a zaɓen shugaban ƙasa. Baba Ahmed ya bayyana wato ya kuma ce babu wani ɗan takarar shugaban ƙasa da zai lashe zaɓe a Najeriya ba tare da samun goyon bayan 'yan arewacin ƙasar ba. Hakim Baba Ahmad dai shine mai magana da yawun ƙungiyar dattawan Arewa, sai dai ya samu mukami a gwamnatin shugaba Bola Tinubu wanda ya a kwanakin baya ya ajiye mukamin. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafofin sada zumunta a yau Lahadi, an hango Baba Ahmed a ciki na jawabi, yayin da a gefe guda kuwa aka hango Farfesa Usman Yusuf, tsohon sakatare a hukumar inshorar lafiya ta Najeriya. A cewar Baba Ahmad, a yanzu 'yan Arewa sun waye bayan ɗaukar lokaci da suka shafe suna shan wahala. Ya ce Arewa na buƙatar gwamnati da za ta fahimci matsalolinsu da kuma magance su. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ta shirin tunkarar babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce al'ummar arewacin Najeriya za su mara wa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Gwamnan ya bayyana haka ne a jiya Asabar, ya ce mafi yawan mutanen Arewa na goyon bayan mulkin shugaba Tinubu. Wannan na zuwa ne rana guda da hadimin shugaban ƙasar Sunday Dare ya ce 'yan Najeriya za su sake zaɓar shugaba Tinubu a kakar zaɓe ta gaba. Dare ya ce ayyukan da shugaban ke yi zai ba shi damar zarcewa ba tare da ɓata lokaci ba. A nasa jawabin, gwamna Sule ya ce 'yan Arewa ba za su saba alkawarin da suka ɗauka ba, sannan ya buƙaci 'yan Arewan da ma shugabanninsu da su yi watsi da batun da ake yi kan shugaba Bola Tinubu, wanda ya danganta hakan da siyasa. Ya ce wasu 'yan siyasa na ƙirƙirar abubuwan ne domin kawo ruɗani a zukatan al'umma. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram.
X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natse suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kar dai ku manta labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 da ma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu a sakamakon rushewar gini a Legas ya ƙaru zuwa 5. Wani gini mai hawa uku ne ya faɗo wanda ya yi silar jikkatar mutane da dama. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ceto mutane 20. Mai sanya idanu kan ayyukan hukumar a shiyar kudu maso yamma Ibrahim Farinwale a yau ya tabbatar da kuɓutar da mutane 20. Daga cikin waɗanda aka ceto akwai mace babba guda da kuma maza su 9. Ya ce mutane 5 aka tabbatar da mutuwarsu, waɗanda suka haɗa da maza 2 sai mata 3. Hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar ma ta tabbatar da mutuwar mutane 5. Sai dai 'yan sanda a jihar sun ce an ceto mutane 23 yayin da aka gano gawar mutane 2. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta kama wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a wani samame da suka kai a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Mansur Hassan ne ya bayyana haka, wanda ya ce an kama masu laifin ne a Tafa da ke ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar da kuma Saminaka da ke ƙaramar hukumar Lere sai kuma ƙaramar hukumar Ikara. A ranar Alhamis an kama wani Isa Ibrahim wanda aka kama ya tabbatar da cewar shi mamba ne na masu garkuwa a jihar Kwara. Sakamakon kama abokan hulɗarsa ya sa ya koma Kaduna inda ya kafa sabon sansani tare da gayyato abokan harkar. Sauran biyun da aka kama ake zargi akwai Sani Liman da Murtala Magaji waɗanda aka kama a ranar Alhamis a ƙauyen Lamido da ke ƙaramar hukumar Lere. A ranar Juma'a kuwa an kama wasu mutane biyu, Magaji Abdullahi da wani Bajo, da ake zargi suna kai wa 'yan bindiga makamai. A tare da su an samu bindiga ƙirar AK-47 ƙirar gida guda biyu. Haka kuma akwai a wani bincike da 'yan sandan suka yi sun kama wasu bindigu ƙirar AK-47 guda biyu. Dukkanin waɗanda aka kama suna tsare a wajen 'yan sanda yayin da ake ci gaba da bincike. Akalla mutane 6 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata wani rikici da ya ɓarke tsakanin mutanen Benue da Ebonyi.
Wasu da ake zargi sun fito ne daga Ebonyi sun afkawa mutanen ƙauyen Ezza da ke ƙaramar hukumar Ado a jihar Benue. An fara sabon rikicin ne a yammacin jiya Asabar, wanda wasu 'yan bindiga suka buɗe wuta. Wata majiya ta ce mutanen na tsaka da harkokinsu sai wasu mayaƙan Effium suka far musu bayan yi musu dirar mikiya. Sakamakon hakan mutane shida sun rasa ransu yayin da wasu da dama suka jikkata. Zuwa wannan lokaci jami'an 'yan sanda a jihar ba su ce komai a kai ba. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu kwana lafiya.